صلوا عليه وسلموا، صلوا عليه وسلموا.
الله كشف الدجى بضياعه ورعى براعي عدله وشفى القلوب بنوره ورعى الإله بعينه.
صلوا عليه وسلموا، صلوا عليه وسلموا.
الله أحببت أشرف خلقه فقد اهتززت بمدهه والأنبياء من قبله والله تحت لوائه.
صلوا عليه وسلموا، صلوا عليه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله المنفرد بالإيجاد والإعدام، الذي شرف الكون بولادة خير الأنام، وأبرز الوجود من العدم بظهور طلعة سيد الرسل الكرام، من فضله الله تعالى على الملائكة والأنبياء وعلى مقامه فوق كل مقام، وتولاه وأسمه وجعله للأولين مبدأ وللآخرين كتام. والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد الذي هو أكمل المرام، أبدل كل من صلى وزكى وحج وصام، الذي أسرى به الله تعالى إلى المسجد الأقصى من المسجد الحرام، وعلى آله الطيبين الطاهرين ذوي المزايا الإزام، وأصحاب الهداة المهتدين القادات الأعلام، والتابعين وتابعيهم بإحسان ما تعاقبت الليالي والأيام، حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد، ‘yan uwana musulmi maza da mata, manya da yara masu sauraronmu, ina gaishe ku gaisuwa irin ta addinin musulunci, ina cewa da ku, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Zadakumullahu maghfiratan wa faidatan wa rahma wa tawfiqan wa sitran wa ri'aya. Idan ba a manta ba, a jiya muna cikin tsakiyar bayani game da sha'anin ilimai guda uku waɗanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya karɓo su daga Allah tabaraka wa ta'ala a daren Isra'i da Miraji, a ƙaba ƙausain au adna, a inda yake cewa lamma khalautu bi rabbi, lokacin da nake ɓanta da Ubangiji na, auha ilayya salasa ulumun, yayi min wahayin ilimai guda uku. Fa ilmun akhadha alayya al-ahda bi kitmanihi, ilimi na farko ya riƙe alƙawari a kaina da in ɓoye shi, wannan shi ake kira ilimin haƙiƙa. Wa ilmun khayyarani fihi, ilimi na biyu Allah ta'ala ya bani zaɓi in ba wanda na ga zai iya, shi ake kira ilimin ɗariƙa. Wa allamani alqur'ana fa kana Jibrilu yuzakkiruni bihi wa allamani uluman shatta. Wa ilmun amarani bi tablighihi lil ammi wal khassi min ummati. Allah ya sanar da ni alqur'ani daf'atan wahida, Jibrilu zuwa yake kawai muna muzakara da shi, amma Allah ne ya sanar da ni alqur'ani. Sannan Allah ya sanar da ni ilimai mabambanta, duka iliman tura wannan da ake gani, iliman Yahuda wannan, iliman kere-kere, iliman kwamfutocin nan, iliman gine-gine, iliman binciken abin da ya shafi wata, iliman abin da ya shafi taurari, iliman abin da ya shafi rana, iliman abin da ya shafi duk abin da ake gani na zamani, to Allah ya sanar da annabi tuntuni. Me yasa Yahudawan da suka wuce ba su zo da wannan iliman ba? Saboda ba ƙarƙashin annabi suke ba sallallahu alaihi wasallam, suna ƙarƙashin wasu annabawa ne. Amma waɗannan Yahudawan da waɗannan Turawan su sun zo ne a zamanin al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, shine sai aka san musu wani abu daga cikin wannan ilimai. Domin kowane mutum daga cikin al'ummar annabi sallallahu alaihi wasallama akwai wani rabo da yake samu a cikin waɗannan ilimai da annabi ya karɓo daga Allah. To tun da su Yahudawa ba su yadda da annabi sallallahu alaihi wasallam da Turawa, shine sai aka ba su a cikin wa'allamani uluman shatta. Waɗansu aka sanar da su ilimin Alƙur'ani, waɗansu aka sanar da su ilimin shari'a, waɗansu aka sanar da su ilimin ɗariƙa, waɗansu aka sanar da su ilimin haƙiƙa. Ko da yake mai sauraro, yana da kyau ka sani wannan ilimi na haƙiƙa yana da sunaye da yawa. Ana kiran wannan ilimi na haƙiƙa al-ihsanu, ana kiransa al-ma'rifatu, ana kiransa al-wusulu, Ana kiransa alfathu, ana kiransa alfana'u, ana kiransa alhaƙiƙatu. Wannan ilimi na haƙiƙa yana da asirai zurfafa masu tsananin wuyar ganewa, waɗanda bayyanar da su bai halatta ba sai ga ma'abotansu. Ko da yake dai wani yana iya cewa, ya za a ce bai halatta a faɗe su ba, bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man katama ilman nafi'an uljima yawmal qiyamati bil jamin minan nari? Duk mutumin da ya ɓoye wani ilimi mai amfani, to za a yi masa ragama, za a yi masa linzami da wannan ilimi ranan alkiyama da linzami irin na wuta. Gaskiya ne, sadaka Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, amma ka sani ba wannan ilimin ake magana ba. Ai ya halatta a ba maraya kuɗinsa, amma idan bai balaga ba bai halatta ba, bai halatta ba. So da ka ilimi mai amfani ya halatta a ba wa dukkan mumini, amma duk muminin da bai balaga ba, yana yaro, wato yana maƙamul Islam, bai halatta a bashi ba. Sai ya balaga ya kai maƙamul ihsan, to sannan sai a bashi. Musulmi yaro ne, yaro ne, mumini gwarzo ne, muhsini shine dattijo. To wannan ilimi dattijai ake ba, kuma dattijantakan nan ba farin gashi ba ne, ba farin gashi ba ne. To in dai Allah tabaraka ta'ala ya ce wala tutu sufaha amwalakum, kada ku ba wa wawaye dukiyoyinku, marayan da bai balaga ya hankalta ba, kar a ɗauki dukiya a bashi domin zai lalata ta. A bari sai lokacin da ya mallaki hankalinsa sannan a bashi. To ya kake zato da ilimin da shi ba dukiya ba ce, shi taska ce, taskar ma a bar ɓoyewa? Lu'lu'i ne taskatacce, domin a hadisi Annabi ya kira ilimin hakika da suna inna minal ilmi ka hay'atil maknun la ya'rifuhu ko la ya'lamuhu illa al-ulama'u billah, fa iza nadaqu bihi la yunkiruhu alaihim illa ahlul girrati billah. Ku sani a cikin ilimi akwai wani ilimi wanda yanayinsa wato yana kama da diamond abun ɓoyewa, kamar diamond wanda yake abun ɓoyewa. Babu wanda ya san wannan ilimi sai arifai masana Allah. Idan suka furta wannan ilimi, ba mai musu da su akan wannan ilimi, babu mai jayayya da su sai ma'abota ruɗuwa da Allah, cewa Allah nasu ne su kaɗai, ba na kowa ba ne. Amma wanda ya yarda da Allah na kowa ne kuma falala ta Allah ce yana ba wanda ya ga dama, to ba zai jayayya da su ba, sai wanda yake jin cewa falala ƙwaya ɗaya ce kuma Allah ya riga ya bashi, ba wanda zai samu daga kanshi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yana keɓantar sahabbansa da abubuwa daban-daban. Waɗansu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya keɓance su da waɗansu zikirori, har mata za ka ga ya keɓanci wata ya ba ta wani zikiri bai ba wata ba. Wata Annabi sallallahu alaihi wasallam ya keɓance ta da wani zikiri bai ba wata ba. Nau'o'in zikirori daban-daban. Waɗansu kuma daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama za ka ga Annabi ya keɓance su da wani ilimi bai sanar da wasu ba. Waɗansu Annabi ya keɓance su da wani asiri bai sanar da wasu ba. Yanzu misali, kaga Sayyidina Anas ibn Malik, za ka ga irin abin da Annabi ke keɓantarsa da shi, ko kuma Sayyidina Abi Huraira, Allah ya ƙara mar yadda, za ga abin da Annabi ke keɓantarsa da shi. To idan ka koma kuma wurin su Salmanul Farisi, irin su Abu Zarril Gifari, irin su Bilalu, to su kuma yanzu ko irin zuhudun da Abi Zarril Gifari ya karɓa a wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, waye aka ba? Cewa yayi alkawari shi da Annabi kar ya kwana da kuɗi a aljihunsa. Kaga wannan za a gane Annabi yakan keɓance wasu ya ba su wani abu na sirri ko ilimi ko zikiri ba tare da ya ba wasu ba. In aka lura tsakanin Abu Zarril Gifari da Sayyidina Umar ma, irin yadda aka dinga bugawa akan cewa ba Annabi ba ne ba, har sai da ta kai an mai jarabawa kuma ya ci jarabawan akan cewa Annabi ne ya bashi. Shi da Annabi suka yi alkawari akan wannan. To haka nan za ka dinga ganin waɗansu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba su wani abu bai ba wasu ba, wasu kuma Annabi ya ba su wani abu bai ba su ba, wasu ilimi ya ba su, wasu asiri ya ba su, wasu zikiri ya ba su, wani ma zuhudu Annabi ya bashi, wani tsantsaini aka bashi. Yanzu ka duba Sayyidina Abubakar Siddiqu, akwai firar da idan suna yi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kowa ya shigo shiru ake, ko kuma su ci gaba da magana amma ko kai waye ba za ka gane me ake faɗa ba. Sayyidina Umaru, Allah ya ƙara mar yadda, da girmansa da darajarsa da matsayinsa, ya ce kuntu adkhulu ala nabi sallallahu alaihi wasallam wa ma'ahu siddiqu Wa huma yatakallamani fi ilmi sirri wa fi ilmi tauhidi, fa akunu bainahuma kazzanji la a'rifu ma yaqulani. Yace na kasance na sha shigowa wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, yana zaune tare da sahibinsa Sayyidina Abubakar Siddiqu, sai in same su suna tattaunawa a cikin ilimin asiri, wato ilimin haƙiƙa, shi ake kira ilimin tauhidi mai zurfi. Idan na zo na zauna a tsakaninsu, sai in zamanto kazzanji, kamar bagware, kamar baƙin mutum a cikin Larabawa, ko kuma ka ce kamar Bahaushe a cikin Yarbawa, ko kamar Bayarabe a cikin Hausawa, ko kamar baƙin mutum a cikin Turawa. Wato dai duk yaren da zaka zauna a cikinsu baka jin yaren, to kai bagware ne a cikinsu. To Sayyidina Umar sai ce Larabci yare na ne, amma maganar da suke yi sai in zamanto bagware a cikinsu. La a'rifu ma yaqulani, ba na gane me suke cewa. A wata riwaya Sayyidina Umar ya ce fa iza dakhaltu alaihim amsaku, idan na shigo cikinsu sai su yi shiru, sai su daina yin maganar da suke yi. To ‘yan uwa, wannan fa shi ake kira ilimin haƙiƙa, shine ilimin tarbiyya, shine ilimin fana'i, shine ilimin wusuli, shine ilimin ma'arifa. Akan wannan ilimi ne zaka ji al-Imam Ali Zainul Abidina yana cewa ya rubba jawhari ilmin law abuhu bihi laqila li anta mimman ya'budu al-wathana ولستحل رجال مسلمون دمي يرون عقبها ما ياتونه حسنا إني لأكتم من علمي جواهره كي لا يرى الحق ذو جهل فيفتتنا. Yace ya mamakin tarin gwalagwalan ilimai na haƙiƙa da Allah ya sanar da ni, wanda da zan furta su, wallahi da sai musulmi ya ce da ni kai ma kana daga cikin masu bautar gumaka, kuma ba haka ba ne. Ya ce wallahi da mazaje musulmi malamai sun halatta jinina, domin ko suna ganin mummunan abin da suka zo da shi na riya da zagin mutane da cin mutuncinsu, shi ya fi kyawu daga abin da zo da shi na daga ikilasi da ukuwa da ‘yan uwantaka cikin Allah da san juna da kyakkyawan zato ga bayin Allah. Ya ce ni ɗin nan wallahi ina ɓoye abin da na sani na ilimin haƙiƙa gwalagwalansa, domin ina tsoro kada ma'abocin jahilci ya ga zahirin gaskiya wanda shi bai san shi ba, ya zama ya fitinantu ko kuma mu ya fitinance mu. Sannan ‘yan uwa, idan aka lura da kyau hadisin da muka kawo ɗazu na Abi Huraira, Allah ya ƙara mar yadda, wanda yake cewa akhastu an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam jarabai ilimin, amma ahaduhuma faqad bastastuhu lakum wa amma al-akhar fa wallahi law qultu minhu kalimatan wahida laqata'tum minni hadha al-bal'um qabla an atimmaha. Yace na karɓi burgame guda biyu na ilimi daga wurin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi sallama. Burgame ɗaya na buɗe bakinsa na yayyafa muku. Burgame na biyu na rantse muku da Allah da zan furta kalma ɗaya daga ciki, wallahi da kun yanke mini wannan maƙogwaron kafin in cika ta. A wata riwaya kuma cewa yayi hafistu min rasulillah sallallahu alaihi wasallam wi'a aini fa amma ahaduhuma fabassastuhu fikum wa amma al-akhar falau haddastukum bihi laqada'tum minni hazal bal'um. Yace na haddace ƙwarrai guda biyu na ilimai daga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, ƙwaryar shari'a da ƙwaryar haƙiƙa, na haddace su. Ƙwarya ta farko ita ce ƙwaryar shari'a, fabassastuhu fikum, na yayyafa shi cikinku. Wa amma al-akhar, amma ƙwarya ta biyu, falau haddastukum bihi, da zan yi hira da ku akan abin da yake cikin wannan ƙwarya, laqada'tum minni hazal bal'um, wallahi da kun yanke mini wannan makogoran. Wannan shi ake kira ilimin haƙiƙa. Sannan Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara mar yadda, yana cewa inni la'alamu fi qaulihi ta'ala yatanazzalu al-amru bainahunna ilman law qultuhu lakaffartumuni. Yace wallahi ku sani cewa ni ina da wani ilimi cikakke da na karɓa daga Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala da yake cewa Allahu allazi khalaqa sab'a samawatin wa min al-ardi mislahunna yatanazzalu al-amru bainahunna.
بسم الله الرحمن الرحيم. الله الذي خلق سبع سماوات ومن الأرض مثلهن يتنزل الأمر بينهن لتعلموا أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما. صدق الله العظيم.
Wato Allah shine wanda yake ya halicci sammai bakwai, daga ƙasa kuma ya halicci kwatankwacinsu, umarninsa kuma yana ta saukowa a tsakaninsu. Allah ya halicci sammai bakwai, ya halicci ƙasai bakwai, sannan kuma yana ta ba da umarni tsakanin sama da ƙasa, umarnin kuma yana ta saukowa. To shine shi Abdullahi ɗan Abbas ya ce ina da wani ilimi a cikin wannan ya tanazzalul amru bainahunna ɗinnan, ilman, wani tataccen ilimi, law qultuhu, da zan furta muku shi, lakaffartumuni, da sai kun kafirta ni. Yasa da wuya ka ga mutum yana da ilimin haƙiƙa ba a kafirta shi ba. In har zai yi motsi, sai dai in zai shiru, kuma in yi shiru din ya zama bai da almajirai, in dai yana da almajirai to ya shiga uku. Salmanul Farisi, Allah ya ƙara mar yadda, yana cewa law haddastukum bi kulli ma a'lamu laqultum rahimallahu qatila Salmanu. Yace wallahi da a ce zan dinga tattaunawa da ku a cikin dukkan iliman da na sani wanda na karɓa daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ina tattauna da ku cikin ilimin shari'a, in tattauna da ku cikin ilimin ɗariƙa, da na hauro cikin ilimin haƙiƙa, za a samu wani jajirtaccen musulmi nagari zai falle takobi, zai tsinke wuyana, kuma idan ya kashe ni, duk ran da kuka tuna sai kun yi masa addu'a, sai kun ce Allah ya ji kan wanda ya kashe Salmanul Farisi, saboda abin da na furta ya cancanci a kashe ni din. Wannan kai ka yi tunani, me zai furta a kashe shi in ba ilimin hakika ba ne? Wani ilimi ne wannan a shari'a dai? Me zai furta a kashe shi idan ba ilimin hakika ba ne? Sannan Abid Darda'i, Allah ya ƙara mar yadda, yana cewa law qultu lakum kullu ma a'lamu laramaitumuni bil fuhsh. Da zan furta muku duk ilimin da na sani wanda na karɓa daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, in yi magana da ku cikin ilimin shari'a in ƙare, in yi magana da ku cikin ilimin ɗariƙa in ƙare, in shigo maganar haƙiƙa, to da sai kun jefe ni da zina, in ba a hankali ba har da liwaɗi, kuma babu kwata-kwata wannan cikin al'amarina. To amma ilimin da zan furta muku, za ku rasa me za ku zage ni da shi sai da wannan, sai kun zage ni da aikata alfasha. Kuma abin da zai baka mamaki, wanda za su zage shi da aikata alfashan, irin aikin da suke shi za su faɗa. Babu wani masanin haƙiƙa ƙwaya ɗaya idan za a zage shi, waɗanda za su yi zagin, in kana da natsuwa da hankali, ka kalle su da kyau sanda suke maganan, in sun ƙare ka binciki rayuwarsu, za ka ga abin da suke yi shi suka gaya maka yake yi. Da yawa malaman haƙiƙa su suke tsarkake fajirai, fasikai, shaidanu daga barin miyagun ƙazantar ɗabi'unsu. Idan suka warke, sai su ɗebo ɗabi'un, sai su dawo da su kan wanda ya warkar da su daga wannan aibin. Wannan shine sunnar Allah. Amma abin da zai burge ka, ka kalli masu zagin, ka kalli wanda ake zagin, ka ga waye kama da ƙazantar, waye ke kan irin wannan aikin, zaka ga mai maganan ne ke kan wannan aikin, amma ba masanin wannan ilimin ba. To shine shi Abid Darda'i ya faɗi wannan cewa law qultu lakum kullu ma a'lamu laramaitumuni bil fuhsh. Sannan babu madinati ilmin rasul sallallahu alaihi wasallama, al-imam Ali ibn Abi Talib karramallahu wajhahu radiyallahu ta'ala anhu alaihi salam yana cewa inna baina jambayya ilman law qultuhu la'azaltum haza an hazihi. Yace ku sani ya ku jama'an sahabbai, wallahi a tsakanin haƙarƙarin nan nawa guda biyu, wato a cikin zuciyata akwai wani irin ilimi tatacce na haƙiƙa. Wannan ilimi law qultuhu, da zan furta shi, la'azaltum haza, da kun gusar da wannan, wato kaina, Ana hazihi, daga wannan wato wuyana, da sai kun ɗauke kaina akan wuyana. Wani ilimi, to yanzu wani ilimi ne Sayyidina Ali zai faɗa a ɗauke kansa akan wuyansa a cikin shari'a, in dai ba ilimin haƙiƙa ba ne? Saboda haka yana da kyau ‘yan uwa musulmi a mu gane ilimin shari'a yana tarbiyyar gabbai ne, ya hana idanuwa kallon haramun, ya hana kunne jiyo haramun, ya hana hanci shakar haramun, ya hana baki cin haramun, ya hana harshe faɗin haramun, ya hana hannu taɓa haramun, ya hana ƙafa zuwa wurin haramun, ya hana farji shiga cikin haramun. Shari'a kenan tana tarbiyyar gabbai, ɗariƙa kuma tana tarbiyyar zuciya, ta hana zuciya girman kai, ta hana zuciya hassada, ta hana zuciya munafunci, ta hana zuciya ƙeta, ta hana zuciya ƙwafe, ta hana zuciya kinibibi. Shi kuma haƙiƙa, ita haƙiƙa tana tarbiyyar ruhi ne, ta hana ruhi ganin wani Allah, ta hana ruhi ganin wani Allah. Shi yasa ake kiran ilimin tarbiyyar ruhi, ilimin haƙiƙa, ilimin mu'alajatun nafs, ilimin likitancin zuciya, ilimin da ake gyara wato rai, shine ruhi, shine wato a ilimin da bayin Allah suke cewa ilimi ne na takhalisun nafsi min kulli ma wallahi wa taslimu halillahi wahdahu fi zahir wal batin. Ilimi ne na tsarkake zuciya daga barin wani Allah, daga duban wani Allah, daga sallama wa Allah baki ɗaya, shi kadai, a zahiri da kuma baɗini, a zahiri da kuma baɗini. Duk wanda kaga yana inkarin wannan ilimi bai fahimce shi ba ne, ko kuma ya ci karo da waɗanda suka gurɓata ilimin. Domin ba yadda za a yi musulmin kirki ya ga wani musulmi yana shan giya, ko yana zina, ko yana zagin Allah, ko yana zagin annabi, ko yana suka alkur'ani, ko yana aikata wasu abubuwa, ya ce maka wannan wani ilimi ne a cikin addini kuma ka yadda. Kaga yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi, ana juyar da ma'anar ilimin ya zuwa ga wani abu daban. Amma haƙiƙar ilimin shine al-irshadu bil kitabi was sunna, shiryar da mutane ya zuwa ga ilimin haƙiƙa ta hanyar alƙur'ani da sunna, sai kuma ba da waɗansu zikirori waɗanda aka ciro su daga alƙur'ani da sunna, waɗanda suke gusar da ƙarya daga ran bawa. Alƙawarin da ranka ya yi da Allah ka tuna ka tabbata a kai, alastu bi rabbikum, ka ce bale, tunda ka amsa masa tuntuni to ka tabbatar masa anan. Shi ake kira ilimin haƙiƙa, shine tarbiya. Bale alastu bi rabbikum, aini ne ubangijinku, in kun zo duniya za ku bauta wani ba ni ba? A'a, ba za mu bauta wani ba ba kai ba. To kuma da aka zo sai ake bauta sukari, ake bauta gishiri. To shine sai bawa sai yi tarbiya, shine sai sami ilimin hakika. To sai Yahudawa da shidanun duniya makiyan addini sai suka yi zagon ƙasa, sai suka sako waɗansu samari, sai suka ba su kuɗi, sai suka haɗu da waɗanda suka jahilai, sai aka ce ai hakika ƙin yin sallah, hakika ƙin yin azumi, hakika ƙin yin karatun alkurani. Sai abin ya haɗu da hassada waɗansu cikin malamai, sai suka gamsu, sai suke zagin waɗanda ba su ci ba ba su sha ba, suke danganta musu wannan. Kuma wannan shine abin da ya kawo wannan rikicin baki ɗayansa. Saboda haka Sayyidi Abdul Aziz Dabbag yana cewa innal maqsuda min at-tarbiyati, ku sani cewa manufa ta su hannai bayin Allah a cikin tarbiyyar muridai da suke, wanda shine sanin ilimin hakika, yace huwa tasfiyatun nafsi wa tadhiruha min ru'unatiha hatta tudiqa hamla sirri. Abin da yasa ake yin tarbiyya, ake neman ilimin hakika, saboda ran bawa ya samu tsarki, ya yadda da bale da ya faɗa tun kafin ya zo duniya, da kuma gurɓata da riya da kallon wani ba Allah ba, har ya samu ƙarfin da zai iya ɗaukar nauyin sirrin Allah na khalifanci. Inni ja'ilun fil ardi khalifa. Wanda bai da wannan ilimin yana da wuyan an ɗora masa khalifanci ya ɗauka, zai faɗi abin da duwatsu da ƙasa da sama suka faɗi. Inna arnal amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqana minha wa hamalaha al insanu. Al insanu shine wanda ya samu wannan rabo na wannan ilimi na hakika. Har inda yake cewa wannan shine buƙatar shehunnai, idan kaga muridai sun zo sun ce za su yi tarbiyya, to sun ba su waɗannan zikirori ne da aka ciro a cikin Alƙur'ani da sunna, sukan shigar da su halwa domin su daina yin aiki ba don Allah ba, su daina tunanin wani maƙi wani masoyi, Su daina tunanin wasu al'amura daban wanda za su mantar da su Allah, har Allah ya tabbata a zuciyarsu, ta yadda ko da sun fito halwar ko sun ga wani ba za su ga wani Allah ba. In za su yi sallah ko azumi ko sadaka ko karatu, ba za su yi dan wani ba, ba Allah ba. Ya ce to wannan shine manufarsu. To haka al'amarin yake ta tafiya har aka kawo zamanin da aka samu shehunnai na 419, shehunnai na ƙarya, shehunnai mayaudara, shehunnai maƙaryata, waɗanda ba manufarsu su haɗa bayi da Allah ba, manufarsu su cika aljihunsu, manufarsu su ci shinkafa mai mai da naman kaji, su sa manyan riguna, su hau manya-manyan motoci, su gina manya-manyan gidaje. Sai suka bayyana, sai duhu da haske sai suka haɗu, sai ƙarya da gaskiya suka ci karo, sai mutanen duniya suka ruɗe, sai aka kasa gane meye gaskiya meye ƙarya, menene haske meye duhu. Wancan shehin ya ce shi shehin tarbiya ne, kuma wannan ma ce shi shehin tarbiya ne, wanne ne na gaskiya? Saboda wannan abu da ya faru, to sai ya zama na ma'abota ƙarya su ma suna ba da tarbiyya, ma'abota duhu su ma suna ba da tarbiyya, har ma suna shigarwa halwa. Amma inda za ka gane bambanci, sukan shigar halwa su ba da waɗansu zikiru wurdai, amma idan ka karɓi wurdan ka duba za ga sunayen aljanu ne da rauhanai, ba sunayen Allah ba ne, ba salatin annabi ba ne. A nan ne ake gane maƙaryata, ake gane masu gaskiya. Su ko waɗance masu gaskiyan in suka ba da wurdi za ka ga la ilaha illallah ko kuma salati ne ga annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Sannan shehunnai na ƙarya 'yan 419 sukan sa almajiri halwa domin wasu buƙatunsu a wurin gwamna ko shugaban ƙasa ko minista ko ciyaman ko na ya biya. Su kuma waɗannan suna sa muridi halwa domin ya bar ƙarya, ya bar hassada, ya bar girman kai, ya bar munafunci, ya bar zina, ya bar shan giya, ya bar caca, ya bar sata, ya zama Allah ya tabbata a zuciyarsa. To ya za a yi ka gane su wanne ne masu gaskiya wanne ne? Saboda abin ya riga ya yaɗu, ya baza duniya. Shi yasa ake inkarin wannan ilimi. Wannan sai ya zamanto an yi waɗansu shehunnai kamar Saidi Ahmad Zarruq, kamar Imamul Hadrami, da suka ga abin yayi yawa sai suka ce kai, babu wani tarbiyya ma yanzu, babu wani tarbiyya, babu wani tarbiyya, tarbiyya ta ƙare, tarbiyya ta ƙare, ba abin da ya rage illal ifadatu bil himmati wal hali. Sun faɗi wannan saboda su tsayi da mutane a farfajiyar aminci wadda babu tsoro a cikinta, babu baƙin ciki, ita ce ittiba'us sunnati wal kitabu, wato biyayya ga sunna da alƙur'ani, waɗanda la yudillu man ihtada bihima, duk wanda ya riko da su baya ɓacewa har abada. Har Shehu Tijjani Allah ya ƙara mar yadda ya bayyana, ana ci gaba da yin tarbiyya, har Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya bayyana, tarbiyya ta fito fili ta bayyana. To shine kuma a yanzu kaga irin wancan abin da ya faru zamanin Zarruq da Hadrami yana so ya faru. An kasa gane shehunnai na gaskiya masu sada bayi da Allah da gaske, al'amura sun cakuɗe. To amma wannan Allah tabaraka ta'ala shine ya faɗa cewa ita haƙiƙa dama haka take, ba yadda za ya haƙiƙa ta zauna lafiya, dole sai an jeho ƙarya cikinta. Ba za a gane haƙiƙa haƙiƙa ba ce sai ƙarya ta shigo cikinta. Ba za a iya gane haƙiƙa haske ba ce, dole sai duhu ya shigo cikinta. A ina ne Allah tabaraka ta'ala ya wannan bayani? Sayyidi Ahmad Zarruq ya yi bayani akan haƙiƙa, ya ce, ma zaharat haƙiƙatun qattu fil wujudi illa qubilat bid'awa misluha wa idkhali ma laysa minha alaiha wa wujudi takzibaha, kullu zalika li zahara fadlul isti'sari biha wa tabyin haqiqatiha bintifa'i mu'aridiha. Yace tunda Allah ya gina duniya bai taɓa bayyanar da wata haƙiƙa ba ko so ɗaya a cikin wujudu. Ilimin haƙiƙa bai taɓa bayyana ba sai face an fuskanci wannan haƙiƙa da da'awoyi irinta. Misali haƙiƙa shine an tashhadallaha, ko in ka sako kuma ka ce haƙiƙa halin manzan Allah tare da Allah, li waqtun ma Allah la yasauni fihi malakun muqarrabun wala nabiyyun mursalun. To sai a samu waɗansu ƴan 419 sai ce su shehunnai ne na tarbiyya, amma su tarbiyyarsu a daina bautawa Allah, a daina karanta littafin Allah, A daina kwaikwayon halayen manzo Allah, a shagiya, a yi zina, a yi caca, a yi kaza, a yi kaza. Shine wa idkhali ma laysa minha alaiha, da shigar da abin da baya ciki a aza shi a kanta. To daga nan sai a samu suwaye za su ƙaryata ta, sai a ce ai ba wani haƙiƙa ma, ƙarya ce, kaza kaza, a samu ustazai su ta wa'azi. Duk wannan Allah yana yi ne don ya bayyanar da falalar waɗanda suka keɓanta da haƙiƙa a zamaninsu. Allah ya bayyanar da falalarsu da matsayinsu da darajarsu, kuma Allah ta'ala ya bayyanar da ita haƙiƙar ta fito fili, kuma ya kawar da masu yin jayayya da ita. Fayan sahullahu ma yulqi shaydanu summa yuhkimullahu ayatihi. Suratul Hajji aya ta 52.
بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلنا من قبلك من رسول ولا نبي إلا إذا تمنى ألقى الشيطان في أمنيته فينسخ الله ما يلقي الشيطان ثم يحكم الله آياته والله عليم حكيم. ليجعل ما يلقي الشيطان فتنة للذين في قلوبهم مرض والقاسية قلوبهم وإن الظالمين لفي شقاق بعيد. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu azim. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce wa ma arsalna min qablika, wato ba mu taɓa aikowa ba gabaninka, min rasulin na daga wani manzo, wala nabiyin ko kuma wani annabi, illa iza tamanna, sai face idan yayi guri akan ya ga ya shiryar da jama'arsa, alqa shaydanu fi umniyatihi, sai shaidan ya riƙa jefa ƙaryace-ƙaryace a cikin karatunsa, yana shiga cikin kunnuwan kafirai. Duk sanda annabin Allah ya zo yana kiran mutane zuwa ga Allah, to sanda yake faɗin saƙon Allah sai shaidan ya zo ya riƙa canza maganar, yana jefa wa kafirai a kunnensu waɗansu maganganu ba abin da wannan annabin ya faɗi. Misali kamar hikayar nan da ake kawowa, tilkar garani ƙul'ula. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa faɗin wannan maganar ba, amma sai kafirai suka ji, wai har ta kai an yi sujada gaba ɗaya da musulmi da kafirai, har aka yada cewa annabi ya yabi gumaka kaza kaza, har waɗanda suka yi hijira zuwa Habasha suka sami labari suka dawo. To daga baya ya tabbata cewa ba haka ba ne. To irin wannan abun ba wai waliyai ba, hatta iyayen gidansu annabawa irin wannan yana faruwa da su. Sai annabi ya zo yi karatu ko yi wani jawabi sako daga Allah, sai shedan ya zo ya jujjuya maganganun ya jefa a kunnuwan kafirai da munafukai, sai a zo a ce ai ga abin da ya ce, kuma ba haka ya ce ba. To haka wannan waliyai sun gaji wannan ma'abota hakika. To sai a riƙa yada abubuwa a ce su suka ce, alhali abin da suka faɗa daban, abin da shedan ya zo ya juya ya faɗa a cikin kunnuwan masu ji ba shi ba ne. To shine Allah ya ce fayan sakhullahu, daga nan sai Allah ya shafe abin da shaidan ya jefa a cikin kunnuwan kafirai. Dama su musulmi ba su ji ba, nagari musulmi nagari bai ji ba. Summa yuhkimullahu ayatihi, sannan sai Allah ya kyautata ayoyinsa. Irin wannan ne zaka gani ko da da'ira ɗaya ne, idan mutum yana da wani nau'i na munafunci a zuciyarsa, idan mutumin kirki ya magana sai kaga shi abin da zai fahimta daban. Irin wannan ne sai ka iske waɗansu munafukai a gefe, idan bawan Allah ya magana sai su ɗauki maganar sai su riƙa yawo suna sa a kunnuwan mutane, kun ji abin da wane ya ce, kaza ya ce, kaza ya ce. Ƙarya suke yi, abin da munafuncinsu ya gwada musu aka faɗa kenan, amma haƙiƙar ilimin ba haka yake nufi ba. Wannan in mutum yana da imani a cikin ɗariƙa, yana da imani a cikin addini, da ya kalla zai gane waɗannan mutanen munafukai ne, domin wannan maganar ba haka take nufi ba, amma munafuncinsu ya gwada haka ake nufi. Da zamanin annabi ne waɗannan mutanen kafirai ne, domin haka za su yi wa annabin Allah. To wannan shine Allah tabaraka ta'ala ya ce summa yuhkimullahu ayatihi, sannan sai Allah ya kyautata ayoyinsa. Wallahu, domin kuwa shi Allah alimun masani ne da abin da ya sanar da annabinsa na wahayi. Ai shi ya san abin da ya sanar da annabinsa na wahayi, kuma ya san annabinsa la yantiqu anil hawa.
Ya aka yi abin ya canza, ya aka yi abin ya juya? A'a, munafukai ne da kafirai suka juya maganar, suka je suka faɗi wani abu daban. Hakimun, kuma shi Allah gwani ne a cikin ɓata ƙaryar da kafirai ko munafukai suka shigar cikin wahayinsa. Liya ji alama yulqi shaidanu fitnatan, Allah ya yi haka ne domin ya sanya abin da shaidan ya jefa ko yake jefawa a cikin kunnuwan kafirai ya zamanto fitina, lillazina fi qulubihim maradun, ga waɗanda a cikin zukatansu akwai cuta irin ta munafunci. Idan kafiri ya ɗauki maganar annabi ya je yayata, za ka ga ba mai yadda da maganar sai munafikin da yake shigowa cikin sahabbai. Amma muminin sahabi zai ce ƙarya ne, ba mu yadda ba, abin da annabi ya faɗa shine gaskiya. To haka nan idan ka ga wali ko wani bawan Allah daga cikin salihai ya faɗi magana, sai wani ya zo ya yi rikodin, sai ya daddatse ya yanke, sai ya zo yana bazawa a kunnen mutane, kun ji abin da wani ya ce, ai ga abin da ya ce, ya ce wai kaza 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 kaza. To ba kowa ba ne yake yadda da wannan magana sai wanda dama kafin a faɗi maganar yana da wani ciwo a zuciyar shi akan wannan mutumin, jira yake ji kiris, to sai ga kiris ya zo, sai ya yadda. Amma yaddarsa ba za ta cutar da mai maganan ba, domin yana da kariya daga Allah. Allah bai halicce shi ba sai da ya kare shi sannan ya sako shi a duniya. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wannan abin da shaidan yake sakawa a kunnuwan su kafirai, su kuma suke yayatawa, Allah ya sanya shi ne ya zama fitina lillazina fi qulubihim maradun, ga waɗanda a cikin zukatansu akwai cuta irin ta munafunci, wal qasiyatu qulubuhum, da kuma waɗanda zuciyoyinsu suka ƙeƙashe da duhun kafirci. Wa inna zalimina, kuma lallai cewa ka sani su azzalimai, lafi shiƙaƙin ba'idin, hakika suna cikin saɓani wanda yake mai nisa daga barin gaskiya. To wannan shine asalin abin da yake faruwa da hakika. Zaka ji an ce ai an ce kaza, ai an ce kaza, ai an ce kaza, ai an ce kaza, ai an ce al-abdu rabbun war rabbu abdun, ya laita shi'ri man al-mukallaf, in qulta abdun fal abdu mayitun, in qulta rabbun anna yukallaf. Ai sun ce kaza, ai sun ce. Ba haka ba ne maganar take. Inda za a natsu a nemi wanda ya jawabin, sai ka ji maganar gaba ɗaya ba ta fita a cikin da'irar shari'a ba. Magana ce aka yi ta da zaurance da wani yare, wani makami a cikin makamin imani ko makamin ihsani. Saboda dama makaman uku ne ai: makamul islam, makamul iman, makamul ihsan. Kuma waɗannan makamai guda uku suna da masaukai uku uku, in ka haɗa duka tara kenan. Musulunci yana da masaukai guda uku a cikinsa. Na farko shine manzilul taubati, masauki na biyu manzilul istiqamati, na uku manzilul taqwa. Wannan fa yana da kyau duk musulmi ya sani cewa addininmu yana da girma, addininmu yana da faɗi, ilmansa suna da zurfi, amma sai mu takura addinin mu wuri guda, mu takaita ilimin addininmu, mu ta rikici da juna. Ga mutane can Kiristoci da sauran maguza ana ta kwashe mana 'ya'yan musulmi, ana ta mai da su wani addini ba addininmu ba. Maimakon mu bar addininmu da faɗi, mu bar ilimanmu da yalwa, duk wanda Allah ya bashi wani abu, in kana da ra'ayi je ka karɓa, an baka da ra'ayi ka bar shi ya zauna lafiya. Amma mai ta zagin juna ana ta rikice-rikice. To haka shi ma imani din yana da masaukai guda uku. Akwai manzilul sidqu, manzilul iklasu, manzilul dumaninatu. Sannan ihsani shi ma yana da masaukai guda uku: manzilul muraqabati, manzilul mushahadati, manzilul ma'rifati. Sannan ya kamata mu sani, tunda addininmu yana da makamai ne guda uku, ashe mutanen addinin masu kasu uku: musulmi, mumini, musini. Musulmi zalla wanda ke da ilimin shari'a zalla ana kiransa saliki. Mumini zalla wanda ke da ilimin ɗariƙa zalla ana kiransa majazubi. Musini zalla wanda ke da ilimin haƙiƙa ana kiransa arifi. Ko da yake kana iya samun musulmi ba mumini ba, amma ba za ka taɓa samun muminin da ba musulmi ba. Sannan za ka iya samun mumini ba muhsini ba, amma ba za ka taɓa samun muhsinin da ba mumini ba. Saboda haka musulmi iri bai ishi gonarsu ba, iri bai ishi gonarsu ba ta shari'a. Muminai su kuma sun wuce gona da iri, su ne majazubai kenan. Majazubai sun wuce gona da iri. Salikai iri bai ishi gonarsu ba, majazubai sun wuce gona da iri, arifai iri ya ishi gonarsu har sun taimaki gonar wasu. Saboda haka ne Shi Shehu Ibrahim yake cewa mutum biyu ba sa tare da ni, ba na tare da su, kuma ko sun ce su ‘yan ɗariƙa ne, ƙarya suke, a ɗariƙar ba a bakin komai suke ba. Na farko, majzubin da bai suluki ba, wato ɗan ɗariƙan da baya bin shari'a. Na biyu, salikin da bai jazaba ba, wato mai shari'ar da baya yin wurdin ɗariƙa. Almajiransa mutum biyu, ya ce baya tare da su. Duk wanda ya ce shi almajirinsa ne, masoyinsa, amma ya riƙe shari'a, baya lazimi, baya wazifa, baya zikirin juma'a, da kuma wanda shi kuma ya riƙe shari'a, yana sallah, yana azumi, yana zakka, yana hajji, da kuma wanda ya riƙe wazifa da lazimi da zikirin juma'a, amma baya sallah, baya azumi, baya zakka, baya hajji, ya ce ba ni ba su, amma da sharaɗi in baƙiya ala halihima wa waƙafa ala sairihima, in suka tsayu akan wannan halin nasu. Shi mai shari'a ya tsaya ce shi kawai sallarsa kawai gabbai kawai ya sani, ba zai gyara zuciya ba. Shi kuma ne ya ce zuciyarsa kawai, amma ba zai bari gabbansa su bauta wa Allah ba. Dalili, shi saliki in bai matsa ba zindiki yake zama, majzubi idan bai dawo ba wato shi kuma fasiki yake zama. Shi kuma shi Ibrahim siddiki yake nema, zindiki, fasiki, siddiki. To mutum biyun nan zindiƙai ne da fasikai, wanda ake nema siddiki ne, shine arifin billahi. Saboda haka wanda ya nemi ilimin shari'a kawai ya tsaya a nan, bai nemi ilimin ayyukan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, to in bai hankali ba zindiki yake zama. Wanda kuma ya nemi ilimin ayyuka bai nemi ilimin maganganun manzo Allah ba sallallahu alaihi wasallama, to in bai hankali ba fasiki yake zama. Wanda ya nemi ilimin sanin maganan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da aikinsa da halinsa, to shi kuma siddiki yake zama. To wannan shine saɓanin da ke tsakanin al'umma. Wani yana da ilimin shari'a, musulmi ne, wani kuma yana da ilimin ɗariƙa, mumini ne, wani kuma yana da ilimin haƙiƙa, musuni ne. To a zauna a fahimci juna abin ya gagara, shine sai a yi ta zagin juna. Shine Shehu Ibrahim ya ce to ni ina so in gusar da wannan saɓani da ke tsakanin al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Uzilu khilafan baina qaumi Muhammadin fayarbaduna tauhidu min kulli mawdi'i. Ina so in gusar da wannan saɓani da ke tsakanin al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, saboda tauhidi ya ɗaure mu, ya game mu baki ɗaya a kowace ƙasa, a kowane gari, mu riƙa son juna, zukatanmu su zama akan zuciya guda. Fanamshi ala nahjil amin sawiyatan nutabi'uhu fal kullu jiddu mutabbai.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد نور الله. أزيل خلافا بين قوم محمد فيربطنا التوحيد من كل موضع، فنمشي على نهج الأمين سوية نتابعه فالكل جد متبئ، فنمشي على نهج الأمين سوية نتابعه فالكل جد متبئ، فإن أزلقناه فالأقدام دائما على سنة الهادي على خير ما يأتي، نصلي كما كان النبي مصليا، نصوم كذا نقفو سبيل سميدئي، وننفق لا نبقي نريد صراطه، نهج كهج الهاشمي المتبعي. وننفق لا نبقي نريد صراطه، نهج كهج الهاشمي المتبئي، نكرر حقا لا إله سوى الذي له الخلق والأمر العظيم التمنئ، عليه صلاة الله ثم سلامه وآل وصحب الهاشمي المشرئ. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله.
Sayyidina Muhammad Rasulullah alaihi salamullah. To ‘yan uwa masu sauraro, idan har mun gane cewa haƙiƙa maƙami ne daga cikin maƙaman addini guda uku, wato al-Islam wal iman wal ihsan. Al-Islam shine shari'a, al-iman shine ɗariƙa, al-ihsan shine haƙiƙa. To yana da kyau sai mu san kuma menene ita haƙiƙa ɗin. Wato haƙiƙa, ma'anan haƙiƙa shine shuhudul insanu li tafarrudillahi bil wujudil haqiqi zatan wa sifatan wa af'alan. Bawa ya riƙa ganin kaɗaitakar Allah da samuwa ta gaskiya, zati da sifa da aiki. Duk ran da bawa ya kai nan, to ya samu haƙiƙa. Idan bawa ya kawo wannan wurin, ranar haƙiƙa za ta bullo daga saman samuwarsa. Sun ce man ɗala'at alaihi shamsul haqqi tagarubu indahu nujumul khalqi, wa man badat alaihi shamsu zati tagarubu anhu anjumus sifati. Duk wanda ranar zati, ranar gaskiya ta bullo masa, to daga lokacin taurarin halitta duka za su zube, ba zai ƙara ganin su ba. In dai ranar gaskiya, ranar haƙiƙa ta bullo bawa ya ganta, to taurarin halitta ba za su ƙara fito masa ba, domin rana ta yi, gari ya waye, rana ya yi, taurari da daddare suke fitowa. Wanda ranar zati ta bayyana gare shi, to taurarin sifofi za su ɓace a idansa. Wato haƙiƙa haɗe tsakanin shari'a da ɗariƙa. Shari'a mace ce, ɗariƙa namiji ne, abinda suka haifa shine haƙiƙa. Natijar da ke tsakanin shari'a da ɗariƙa shi ake cewa haƙiƙa. Shari'a mace ce, ɗariƙa namiji ne. Haƙiƙa natijar da ta samu bayan haɗuwarsu. Idan shari'a da ɗariƙa suka haɗu, to abin da aka samu na sakamako shi ake kira haƙiƙa. Wato, in kana so ka gane, haƙiƙa wani asiri ne tsakanin shari'a da ɗariƙa, kamar sirrin da ke tsakanin ma'aurata, sirrin da ke tsakanin miji da mata, shi ne za ka ce haƙiƙa asiri ne. A taƙaice, haƙiƙa shi ne haɗe tsakanin fiƙihu da sufanci, wanda Imam Malik yake cewa man jama'a bainahuma faqad tahaqqaqa. Duk wanda ya haɗe tsakaninsu, haƙiƙa ya tabbata masanin Allah, ya tabbata masoyin Allah. Shehu Ibrahim Kaula radiyallahu anhu yana cewa ku sani cewa sufanci ma'arifa ne, wato haƙiƙa, da ibada, wato shari'a, wa zahada da kuma gudun duniya, wato ɗariƙa. Sufanci baki ɗaya shari'a da ɗariƙa da haƙiƙa ne. Wa man khala min hazihi, wanda ya wofinta daga barin ɗaya daga cikin shari'a ko ɗariƙa ko haƙiƙa, fa huwa mudda'in, wannan da'awar sufanci yake, ƙarya yake, halikun halakakke ne, la najata lahu, babu kuɓuta gare shi. Wa kasirun minan nasi, da yawa daga cikin mutane da zaka riƙa gani suna da'awar sufanci, sufancin su fi alsinatihim, yana cikin harsunan su ne, wa ma'budihim ad-dunya wa shahawatiha, abun bautar su duniya da sha'awarta. In ka kana kallon su da kyau zaka ga babu sufanci kwata-kwata. A duniya suke nema da sunan sufanci, ko kuma sha'awar zuciyarsu suke nema su raya. Shehu ya ce falaitani lam a'rif ula'ika wala arafuni, kai ina ma dai ban san waɗannan mutane ba, ina ma su ma ba san ni ba. In lam yudarikumullahu bitauba, idan Allah bai taimake su ya riske su sun tuba ba. Sannan manya-manyan shehunnan haƙiƙa sun ce a daina ganin kowace ɓanna a ce mata haƙiƙa, mashaya giya a ce ‘yan haƙiƙa, mazinata a ce ‘yan haƙiƙa, zindiƙai a ce ‘yan haƙiƙa, maguzawa waɗanda ba sa sallah, ba azumi, ba zakka, ba hajji a ce ‘yan haƙiƙa. Suka ce a wannan ana cutar da haƙiƙa. Al'adiya'u wal mutadaffiluna ala bisadil haqiqati kasiruna, walakin al haqiqatu bari'atun minhum wala ta'tarifu bi sihhati nisbatihim ilaiha. Suka ce ‘ya'yan zina, jarirai, shegu, marasa uba, ƙanana suna da yawa akan shimfiɗar haƙiƙa. ‘Ya'yan zina suna nan da yawa, shegu, marasa uba. Duk wacce ta je ta cikin shege tana tsoron iyayenta, sai ta zo shimfiɗar haƙiƙa, sai ta aje jaririn, sai ta gudu. Su ne waɗannan yaran da ake gani suna aikata wannan abu. Sai a ce wai ‘yan haƙiƙa. A'a, ‘ya'yan zina ne, ba ‘yan haƙiƙa ba ne. Haƙiƙa ai gaskiya ce.
Ko kasuwanci kake yi, ko ka je siya, idan aka tsula ma kuɗi caki, dan Allah gaya min haƙiƙar gaskiya, gaya min haƙiƙar gaskiya. Wato in aka ce haƙiƙa, ƙarshen gaskiya shi ake cewa haƙiƙa. Ya ɗan zina zai zama ɗan haƙiƙa? Saboda a cutar da addini kawai. Saboda haka sun faɗa al'adiya wal mutadaffiluna, ‘ya'yan zina, shegu, jarirai, ala bisadil haqiqati kasiruna, suna da yawa akan shimfiɗar haƙiƙa. Amma ita haƙiƙar ta barranta daga yadda da cewa ‘ya'yanta ne. Wato shari'a da ɗariƙa suna tafiya domin maƙwabta juna ne. Shari'a tana kusa da ɗariƙa, ɗariƙa tana kusa da haƙiƙa. To haƙiƙa tana zaune, karuwai sun kawo ‘ya'yan shegu sun zube akan shimfiɗarta, suna ta kukan jarirai, ita kuma ta juya musu baya. Sai ga shari'a da ɗariƙa za su wuce, maƙwabtanta ne. Sai shari'a ta ce, baiwar Allah, ‘ya'yanki suna kuka, ki duba su. Sai ta ce, ba ‘ya'yana ba ne. Sai ɗariƙa ta ce, haba haƙiƙa, ki tausaya musu, ki ba su mama. Sai haƙiƙa ta ce, idan shari'a ba ta san ‘ya'yana ba, saboda gidana da gidanta akwai tazara, ai ke da ni ga gida ga gida, ya kamata a ce kin san ‘ya'yana. Sai ɗariƙa ta ce, gaskiya na san su. Sai ta ce, ku wuce abinku, karuwai ne suka zo suka zube min ‘ya'yansu saboda a zage ni. Shine abin da ake gani waɗanda suke wannan shedancin da lalata da fasikanci da fajirci da sunan haƙiƙa, duka wai dan a zage haƙiƙa ne. Amma shari'a da ɗariƙa sun san ba ‘ya'yanta ba ne, wanda ba su san abin ba su suke kiransu ‘yan haƙiƙa. Saboda haka kar ka damu da wai sun danganta kansu da ita, kamar yadda da yawa muna jin malamai masu wa'azi sai a ce, ya za a ce ba kaza ba ne su, bayan kuwa ai sun ce kaza. Ba a karɓan da'awa. Wala ta'tarifu bi sihhati nisbatihim ilaiha. Domin bayan Allah sun yi wata waƙa suna cewa wai wa kullun yadda i waslan bi laila wa laila la taqirru lahum bi zaka. Wai suka ce kowane saurayi idan ya balaga sai ya dinga ƙaba, yana homa, yana holo ko yana hura hanci a cikin matasa ‘yan uwansa, yana cika baki wai ya sadu da Laila, amma Laila ta ƙi tabbatar da wannan. Saboda haka don mutum ya ce wai shi ɗan ɗariƙa ne amma ba a ga aikin ɗariƙa ba, ba ruwan ɗariƙa da shi. Ko mutum ya ce shi musulmi ne ba a ga aikin musulunci tare da shi ba, ba ruwan musulunci da shi. To haka haƙiƙa idan ba a ga hasken haƙiƙar da shaidar haƙiƙar tare da shi ba, to ba ruwan haƙiƙa da shi. Wanda duk ake wannan hayaniyar a kansa ake cewa shine shugaba. Shi Ibrahim ya ce, wasana ilahi nafsiyar dahara la'ura amiru ila ma laysa fi shar'i ja'iza. Ubangiji ya kare mini raina matuƙar zamani, ba za a taɓa ganina ba ina mai karkata ya zuwa aikata abin da shari'a ba ta yadda da shi ba. Saboda haka yana da kyau mu kula da wannan da kyau. Haƙiƙa, wato idan kana so ka san abin da kyau, abubuwan uku ne kamar yadda muka faɗa: shari'a, ɗariƙa, haƙiƙa. Akwai alhalu, akwai almadi, akwai al-istiqbal. Alhalu shari'a kenan, al-istiqbal ɗariƙa kenan, madi haƙiƙa ce. Shi yasa bayan Allah suke cewa kullul lazi la ya'rifu madihi lan yastadi a ma'rifata mustaqbalihi, alayka bi ma'rifati madika jayidan litakhadu bi quwwatin wa sabatin fil mustaqbal, wala tansa min aina atait liyalla tansa ila aina tazhab. Suka ce duk mutumin da bai san jiyansa ba, bai san abin da ya wuce masa jiya ba, bai isa ya san me zai fuskanta a yau ba. Wanda ko bai san abin da zai fuskanta a yau ba, to bai isa ya san gobansa ba, bai isa ya san gobansa ba. Saboda haka sanin hakika shine farko. Shi yasa ya ce farkon ilimin da zaka nema awwaluha irfanu rabbin malik. Haka nan mai Akhdari shi ma ya faɗa, sai dai Abdurrahman al-Akhdari, awwalu ma yajibu alal mukallafi tashihu imanihi, tashihu imanihi hakika kenan, summa ma'rifatu ma yusli bi fard ainihi. Domin wanda bai san abin da ya wuce masa a baya ba, to bai isa ya san halin da yake ciki ba. Wanda bai san halin da yake ciki ba, bai isa ya san gobansa ba. Saboda haka kai ƙoƙari ka san jiyanka da kyau, domin ka taka da ƙarfi a yau ɗinka, ka samu tabbata a gobanka. Kar ka manta daga ina ka taho, don ka samu cikakken ilimin sanin ina za ka. Wanda ya san daga inda ya taho, to zai san ina zai je. Sanin inda ka taho hakika ce, ina za ka je shine shari'a.
To kuma fahimtar waɗannan abubuwa su zai sa ka gano haƙiƙar Isra'i da Miraji, domin idan babu ilimin haƙiƙa ba za ka yadda annabi ya ga Allah ba, ba za ka yadda ba. Saboda haka idan aka kalli Isra'i da Miraji gaba ɗaya shari'a da ɗariƙa da haƙiƙa ce a manne, Islam, iman, ihsan. Akwai wuraren da shari'a ce za ta yi motsi, akwai wuraren da ɗariƙa ce za ta yi motsi, akwai wuraren da haƙiƙa ce za ta yi motsi. Shi yasa za ka ga ko jayayyar da ake akan sha'anin ganin Allah, jayayyar ta kasu uku ne, sahabbai sun kasu uku ne. Akwai wanda suka ce annabi ya ga Allah da idanuwansa, masu haƙiƙa kenan. Akwai waɗanda suka ce annabi ya ga Allah ne da zuciyansa, masu ɗariƙa kenan. Akwai wanda suka ce annabi bai ga Allah ba, a'a haske ya gani ko kuma mala'ika Jibrilu, waɗannan masu shari'a kenan. To yana da kyau mu yi magana akan masaukan waɗannan makamai na addini guda uku, domin sanin masaukan shi zai sa kowane musulmi ya gane matsayinsa a cikin addini. Rashin sanin matsayi shi ke kawo jayayya da musu da zagin juna. In Allah ya kai mu zuwa gobe, bi fadlillahi tabaraka wa ta'ala wa rahmati wa aunihi, za mu magana akan masaukan musulunci guda uku, masaukan imani guda uku, masaukan ihsani guda uku. Allah ya ƙara mana soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da koyi da shi da bin gurabunsa. Ya Rabbi, ya Rabbu, ya Rabbahu, ya Samadu, fa kun mugisan lana ya wahidul ahadu, ya barru, ya witru, ya ainul muradi ajal, ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu, agis ubaidan wa farrij karbahu abadan, ya man la shabiya lahu waqan wala niddu, anta al-giyasu li kulli khaifin wajalin, ya barru, ya haqqu, ya man la lahu diddu, farrij li ummati khairil khalqi gammahum wa la yanaluhum nasabun wala hasadu, بالمصطفى المجتبى المختار سيدنا محمد طاهر الأنسابي أحمد، صل وسلم على خير الورى جدد محمد آل أصحابه سند. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
صلوا عليه وسلموا، صلوا عليه وسلموا.
الله جل جلاله أحد تعالى شأنه وتقدست أسماعه ومحمد محبوبه.
صلوا عليه وسلموا، صلوا عليه وسلموا.
حب العلاح وخله سر الشهادة اسمه، فالأنبياء إخوانه سلوا جميعا خلفه.
صلوا عليه وسلموا، صلوا عليه وسلموا.
ما البرق إلا ومضه، ما الستر إلا زله، ما الغيث إلا فيضه، عم العوالم خيره.
صلوا عليه وسلموا، صلوا عليه وسلموا.
باني العسالة أصله فاق النعائم قدره، أهل السماء جنوده كل الملوك عبيده.
صلوا عليه وسلموا، صلوا عليه وسلموا.
الله بالماء فجرى كفه والشمس تتبع أمره، والله رفع ذكره والخلق أجمع تحته.
صلوا عليه وسلموا، صلوا عليه وسلموا. الله لا طيب يعدل أرفه، يا سعد من قد زاره، فالله يغفر ذنبه ولو أنهم بشرى له.
صلوا عليه وسلموا، صلوا عليه وسلموا.
الله في المرسلين اختاره، ولذا قد اشرح صدره، والذكر شرف ذكره كيما يقدس اسمه.
صلوا عليه وسلموا، صلوا عليه وسلموا.
الله وهو المقرب وحده لا قرب يعدل قربه، والله أوجب حبه فكسى المحب رضاه.
صلوا عليه وسلموا، صلوا عليه وسلموا.
أي شوقي على عصاره، شوقي على عرفاته، على حجراته ومجر كبش فدائه.
صلوا عليه وسلموا، صلوا عليه وسلموا.
أي دقت مآلم سره، فاقت جميع خصاله، حسنت ملا.